Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Sumbatar goshina ya yi sannan ya cire ni a jikin shi bayan ya bar ni tsaye ina mai jin sassanyen lips ɗin shi a goshina. Har zuwa lokacin ban buɗe idanuna ba domin ina jin shi kamar an kunna min wuta ne a jikina. Tashin motar shi ya sa ni buɗe ido ina kallon yadda ya fige ta a guje. Ya san idan ba hakan ya gaya mishi ba, Almamun ba zai yi karatu ba. Ya yi da na sanin koya mishi sabo da shi. Ya san yaron tun da ya iya dira ta katangar gidan babu makawa. Next abin da zai faru ba zai yi kyau ba, amma bari ya gani ko zai iya haƙuri na shekara ɗaya bai saka shi a ido ba. Kai ma wata ɗaya ma tukun, amma babu inda za shi, yana Nijar kuma yana nan yana kare kayan shi. An yi gwagwarmaya kamar za a tashi sama kafin Inna ta amince na koma makaranta bayan ta gama ja min kunne. Na dawo makaranta bayan dai wani irin laushi kamar ba ni ba. Kawai karatu na saka a gabana. Malam Ansar yana taimaka min sosai, gashi ya tattara duk kulawar shi a kaina. Wata na 1 da kwana 20 sai ga Hamma Mohan a makaranta, sanye da uniform. Murza idanuna ne tare da kallon shi. Ya zo a cikin motar Lamborghini Aventador. Kasa magana ne ina kallon shi, buɗe min motar ya da sauri na nufi inda ya buɗe min na shiga. Sannan ya ɗauke ni muka wuce. Yana tuƙi yana murmushi. Hamma Mohan, yaushe ka dawo? Jan hanci na ya tare da mai da hankali akan tuƙin da yake. Wani gida muka nufa a cikin barrack ɗin. Gidan ya haɗu, gashi da alamar an ware gidan ya fi na sauran sojojin kyau. Buɗe min ya tare da cewa ina zuwa, ka shiga. A hankali na nufi cikin gidan tare da buɗe ƙofar, babu haske a cikin falon. Shiga cikin gidan ne tare da lalubar inda makunnin gidan yake. Ina kunna wutar wani ƙaramin sauti na waƙar Happy Birthday to you yana tashi a falon, ga wani abu da ya fashe yana fidda wasu 'yan ƙyalli. An saka ƙaton balloon na 19 sai wasu cake guda biyu, ɗaya blue and pink ɗaya kuma fari ne. Juyawa ne tare da kallon shi yana jingine da ƙofar. Takowa ya tare da kallona. Barka da cika shekara 19. Ta ya ka sani? Takardunka na makaranta da wasu abubuwa suka gaya min hakan. Hamma Mohan. Na kira sunan shi, ina jin ka Mamun. Na gode. A hankali ma'aikata suka shiga fitowa tare da shirya mana falon. Haka muka ci abinci tare muka yi game. Kai na kuma jin farin ciki tun bayan dawowar mu daga Dubai. Kaina a kafaɗar shi. Ina son zan gaya maka wata magana amma ban san ya za ka ɗauke shi ba. Sai dai idan na samu lokaci zan gaya maka. Jan hanci na yana faɗin a nan za ka zauna. Ina kai ka makaranta akwai su Hurayya. Za su kasance da kai, ba na son kana zama a can domin na ji an ce min Ansar yana kulawa da kai. Ni ba zan yi faɗa a kanka ba amma zan nisanta kowane ɗan iska a kanka. Murmushi na yi domin ina jin daɗin yadda yake nuna min komi nawa special ne. Haka muka sha hirarmu, da dare ya nuna min ɗaki. Na kwanta. Ya nuna min ɗakina na kwanta na ga ya siya min komi. Tunda suka fita yake bibiyar layin Almamun amma babu alamar zai dawo. Da haka ya mai da hankalin shi kan abin da yake amma kuma to. Zamana a gidan Hamma Mohan ya kuma ƙara mana shaƙuwarmu, shi yake kai ni makaranta idan na tashi zai zo ɗauka ta. Ƙarshen wata da kanshi yake kawo ni Damagaram ya sauke ni a wajen gari na shiga cikin gari a wata motar. Tattalin duniyar nan ya ɗaukar min, tun da nake da shi bai taɓa kawo min wata manufa ba, bai taɓa wani abu da zai sa ni cewa yana neman wani abu a jikina ne ba. Hasali ma babu wannan tunanin a ran shi. Bayan shekara ɗaya, yau muka gama jarabawar mu ta wadda daga shi sai zuwa horon da zan yi na dawo na ƙarasa watan shidan da ya rage ina da shekara 20. A hankali na fito ina kallon makarantar. Ina fitowa na hango Hamma, ɗaga min hannu yayi na nufe shi da sauri. Mamun, na ji muryar Benazir, kallon ta na yi. Na gode sosai. Ba don kai ba da an kore ni. Murmushi ne mata sannan na miƙa mata hannu, kin gani kamar ƙanwa nake jinki. Don haka ki daina biye wa yaran nan, ba su da hankali.
Sannan na wuce ta tare da nufar gurin Hamma Mohan. Buɗe min mota ya yi na zauna sannan na kalle shi. Ka ce min congratulations. Ka ce min congratulations ba zan faɗa ba. To kuwa zan fita a motar. Ok, ya faɗa bayan ya shiga. A hankali na maida kaina jikin kujerar. Ba yau ba ina son mu yi magana da Hamma Mohan. Ina son na gaya mishi gaskiyar kaina, ina son na yi rayuwa kamar kowa. Ina son ‘'yancina. A dame na kalle shi. Hamma Mohan, ina son mu yi magana da kai, ban san yadda za ka ɗauka ba. Ƙura min ido ya yi sannan ya ce min idan ba za ka iya faɗa ba to dole ne? I, dole ne. Taɓe baki ya yi, na rasa gane yadda zan gaya mishi. Ni fa lafiya ta lau kuma yadda kake gani na ba haka nake ba. Dama na ce ina son sanin yadda kake mata maza. Hamma, ka daina maida zancen wasa mana. Ok, na maida shi babba. Baki ɗaya ya ƙi sauraro na, ni kuma ba komai ba ne ya sa nake son gaya mishi halin da nake ciki ba. Sai faɗan da muka yi da Hurayya, ta kuma sha alwashin sai ta haɗa ni da shi. To ina son na gaya mishi amma da kuma abu mai mahimmanci a kaina. Bayan mun isa gida na wuce ɗakin na yi abin da zan yi na fito. Gabana ne ya faɗi lokacin da na ga sun zura min ido har da shi. Wallahi tallahi azim mace ce Almamun ba namiji ba ne. Ƙura min ido ya yi tare da neman sanin ba'asi. Ranshi ya kai ƙololuwar ɓaci domin na kasa magana jikina yana rawa. Yallaɓai, shekaran jiya na shiga banɗaki. Na ga audugar jinin sannan na samu wannan bra ɗin a kan banɗakin. Idona idon Mamun mace ce kuma idan na yi ƙarya ga ta nan ka tambaye ta. Kallo na ya yi tare da neman me zan ce, me gaskiyar abin da ta faɗa. Hamma Mohan, gaskiya za ki gaya min. Ya daka min tsawa abin da nake son gaya maka. Bai saurare ni ba ya fita da wani sauri. Bin bayan shi ne ko kafin na isa ya shiga mota tare da fita a haukace. Haka ne ta bin shi da mugun gudu na rasa gane dalilin da ya sa ya ji haushina. Numfashi na sauke ina kallon motar domin na san ba zai taɓa sauraro na ba. Ina shiga cikin gidan na ga ma'aikatan gidan suna min dariya. Na ji babu daɗi don haka na koma ɗaki na zauna ina nazarin su. Sam ban san meye na tsare musu ba. Baki ɗaya sun tsane ni, sun tsani alaƙar mu. Karo na farko da na ji bana mubaya'a da ɓoye min jinsina da inda take. Ko ma me za ta yi ba zan ci gaba da ɓoye kaina ba. Har dare ban ga Hamma ba, hasali ma ƙin shigowa ya sai da ya ga alamar na yi barci ya shigo. Haka ma washegari ya ficewar shi gashi ina son tafiya gida. Dole ta sa na haƙura da abin da nake so na jira shi. Haka kwanaki ya tafi babu shi babu alama. Ƙarshe na tattara na koma gida ba da tarin tambayoyi a bakina. Niyami. Kallon shi ɗan ba'are ya yi, dariya ce ta cika mishi ciki amma sanin bai da daraja yanzu zai kafta mishi rashin daraja. Ya sa shi ƙura mishi ido. Yau kwana 10 tun da ya zo ya kasa gaya mishi gaskiyar abin da ya kawo shi. Sai dai ya zauna ya yi ta busa shisha, ya sha ta kamar ba gobe. Amma dai ka san ina da abin yi, ka tara ni a gabanka kamar mai ɗaukar darasi. Ajiye bututun shishar tare da saka hannun shi a tsakiyar cibiyar shi kamar mara gaskiya. Ya sunkuyar da kai. Mohan, ba na son iskanci, za ka gaya min me yake damunka? Ka saka ni a gaba kamar mai neman gafara. Shiru yana kallon ɗan bare kafin ya ƙura mishi idanun shi da suke maiƙo alamar ruwa ce ta taru a cikin shi. Ya ce mishi, ka san yaron nan ya ninke mu ne baibai. Ya faɗa yana jin ƙarin ɓacin rai sama da na kullum kafin ya ce mishi kamar ya, kamar yadda ka sani. Na faɗa a zafafe, to ni ban san komi ba. Allah ya sa kar ka san komi don ubanka. Ɗan iska yaron nan dai. Shiru yana kallon shi ya ma rasa yadda zai da ranshi. Sai jinjina kanshi ya da jikin kujerar kanshi yana kallon sama. Da Magaran. Lokacin da na koma gida zunzurutun tsoron Allah da tsoron Inna kasa tambayar ta komai nai, sai wani mugun shakkar ta ya kuma kama ni. Da haka na haɗiye komai na shiru har yanzu ba ni da zarrar tunkarar Inna. Har yau ba ni da ƙwarin gwiwar mata magana kai tsaye sai na nemi taimakon Baba. Shi ya sa na ajiye batun bayyana kaina. Haka na yi ta komai sukuku. Na tura wa Hamma Mohan saƙo ya fi sau 100 bai dawo min da shi ba. Na kira shi bai kira ni ba, ƙarshe ma ƙin ɗaukar kiran nawa ya yi. Na rasa me ke min daɗi. Yau ma kamar jiya yana son gaya mishi abin da ya faru amma ya kasa buɗe baki. Wai kai ɗan iskan ina ne? Me ya haɗa ka da Mamun? Na yi imani da Allah da za a gwada jininka sai an samu ya kai 300. Me yake damun ka haka? Sake jan bargon ya tare da lumshe idanun shi yana ƙara jin takaici na murƙusar shi.
Kasancewar likita ya zo har gidan ne yake duba shi. Ya sa ɗan Ba'are ya rufe shi da masifa bayan likita ya gama auna shi. Ya rubuta musu magani tare da mishi gargaɗi. Yallaɓai, ka kula da kanka. Jininka ya yi mugun hawa. Dafe goshinsa ya tare da lumshe manyan idanun shi ya buɗe tar a kan likitan. Kar ka bari iyayena su sani. Ya faɗa yana mai gyara kwanciyar shi a jikina. A jikin matashin yana jin kamar ya cire zuciyar shi ya huta. Ya gaji da damuwar Almamun, allurar likita ya mishi wanda zai sanya shi barci, kuma an yi nasarar hakan. Domin ya yi barci cike da mafarkin Mamun yana sanye da wasu shegun kaya. Amma sai wani ja mishi rai take tana wani yauƙi. Kallon juna suka yi tare da amincewa da buƙatarsu kafin suka ce, idan muka bar shi, zai ci gaba da kare uban shi. Idan muka taɓa shi zai iya ɗaukar kasadar taɓa mu. Amma idan muka saka uban shi ya kashe shi, wannan alfarma ne kuma muka samu. Ranar da ƙasarmu ta sami ‘'yancin kai, ranar za mu ba su kyautar da ya dace da su. Daga ɗan har uban za mu ba shi kyautar da za su iya ɗaukar shi. Sannan ya ci gaba da tsara musu komai cikin nutsuwa da sanin ya kamata. Kafin ya miƙe kamar mutumin kirki ya bar ɗakin da suke taron sirrin. Yau kwana 2, wallahi yaron nan mace ce ba namiji ba, in ji Mohan. Kamar ya? Ya tambaye shi a ruɗe. Mace ce kamar yadda ka sani. Ta ya hankalina ba zai tashi ba? Yaron ya gama cutar da ni. Kasa magana yayi yana kallon Mohan. Ban san yadda zan yi ba amma ina cikin tashin hankali. Ya faɗa a sanyaye. Tashin hankalin uban me? Malam, kana son yarinyar nan tun tana namiji. Don haka yanzu ya dace ka fidda abin da yake ranka. Idan kuma ka ɓoye, to wallahi damar da wasu suke nema kenan. Ka tafi ka tambaye ta me ya sa ta ɓoye kanta na tsawon lokaci haka. Yaron bai iya ƙarya ba, sai dai idan bai ɗaga Yaron bai iya ƙarya ba, sai dai idan bai ga damar faɗa ba. Sannan ban ga abin da za ka ɗaura wa kanka hawan jini ba. Kana son ta sosai, duk wanda yake tare da kai ya san kana son yarinyar. A'a, ba soyayya ba ne, kawai shaƙuwa ce. Na shaƙu da yaron kuma ina matuƙar tausayin shi, ashe mara mutunci bai damu da yadda na damu da shi ba. Ko ma meye malam mai taurin kai, mun san komi. Tunda har ka iya hana mu mishi magana yana namiji, shine yanzu za ka kawo min gulma mai ciwon soyayya kawai. Gyara kwanciyar shi ya tare da lumshe idanun shi yana ƙara tabbatarwa da kanshi. Yana wa Almamun wani irin mugun so ne kuma shi kanshi bai san da me yake son yaron ba. Idan ya ce da zuciyar shi ce to ba mamaki ƙarya ne, amma idan ya ce da ran shi ne wannan gaskiya ne. Don haka ya ci gaba da sauraron shawarar da ɗan Ba'are yake ba shi. Murmushi ya sannan ya miƙe da ƙarfin shi. Banɗaki ya shiga ya wanka sannan ya fito ƙugun shi ɗaure da tawul. Hannun shi riƙe da wata ƙaramar tawul yana goge kanshi. Murmushi ya sake irin gashi ga Mamun suna cikin farin ciki. Shiryawa ya cikin jamfa da wando kaftani sai wata hular dara wacce ya murza a kan shi. Yau yake jin shi kamar zai tafi zance, don haka ya shirya yadda yake shiryawa kamar ba shi ba, domin kuwa shi kanshi ya san ya yi kyau. Private jet zai bi domin idan ba shi ba ba zai isa Damagaram a kan lokaci ba. Kiran ɗan Ba'are ya gaya mishi, shi kuma ya kira sojojin da suke Damagaram a kan ga Mohan nan zuwa. Yana kashe wayar shi Ammi na kiran shi, ina ka shige ne yau kwana 2 ina neman ka. To duk dai babu damuwa. Duk da dai babu damuwa, ka je Hanan ta zo ku yi magana da ita to. Ya faɗa tare da duba layinta ya ajiye. Ya ajiye a blacklist, ko za ta kira shi ba za ta same shi ba. Bai fita kan wata Hanan ba, ya yi fitar shi. A nan Khalil ya ba shi saƙon da ya samu. Dama me shirinka? Ƙyale su, haka nake buƙata, ka kula da kanka. Abu da Khalil ya tambaye shi, kar ka damu, zan mishi bayani. Batun Hanan fa? Kallon shi na wasu lokuta kafin ya maida kallon shi bisa titi. Yarinyar ta cika wannan. Sannan ga ta siririya ce, tana da kyau amma ba matsala ta ba ne kyanta. Ka duba yanayinsu da yanayin Almamun. Ko da ban son ta, matuƙar za ta zauna da ni na san zai sami yara masu tarbiyya. Ban samu soyayyar uwa ba sai gashi na samu soyayyar mace da tausayina. Don haka ba zan iya auren Hanan ba domin daga uwarta har uwar da ta haife ni halinsu ɗaya. Ita ma za ta iya tashi da mugun halinsu. Yarana su tashi a wahale. Gwara wanda zan ajiye guri ɗaya, duk inda zan je zan dawo na ganta. Cikin ‘ya'yana za ta zame musu gata da jin ƙai. Ita kuma gata yi mata yawa ba za ta san haƙƙina da yake kanta ba. Ya faɗa tare da lumshe idanun shi.
Ni ma shekara ɗaya da wani abu ne. Ni ma shekara ɗaya da wani abu na haɗu da wata yarinya a Maraɗi. Sai dai har yau ban kuma haɗuwa da ita ba. Ga shi nan na ta matsa min na fidda matar da zan aura. Wallahi ina cikin damuwa da soyayyar yarinyar. Dafa hannun shi ya yi tare da cewa insha Allahu za ka ganta, za ka same ta. Da wannan ya ajiye Mohan a airport, shi kuma ya koma gida ya ci gaba da aikinsu. Yana isa jirgin yana tashi da shi sai Damagaram. Kawai a raina nake son kuka, don haka ina tashi ban tsaya ba na ficewa ta domin Inna tana bacci tun ranar da Hamma ya daki shago. Na samu hutu a cikin unguwarmu, kowa mutunta ni yake. A hankali nake tafiya, so nake na bar cikin unguwar baki ɗaya. Motar sojoji ne ya tsaya a gefen hanyar. Ɗan saurayi, don Allah ka san gidan su Almamun? Kallon shi na yana cikin Hilux, a hankali na sunkuyar da kai tare da jan hancina. Hular kaina na cire bayan na gyara tsayuwata. Na warware mayafin da ke jikin hular tare da baza gashina har kafaɗata. I, na san dai gidan su Maimunari Ismail Wudadabe. Na faɗa tare da riƙe ƙuguna. To ya shigo zan ce ko ta shigo? Anya yanzu duniya babu yarda, da fatan dai ba harbe ni za a yi ba. Saukowa ya tare da takowa gabana, sai na gani ‘yar cakwai a gaban shi. Buɗe min ƙofar ya yi na shiga, sannan ya shiga shi ma, kallo na yake kawai. Ina gyara mayafin kaina. Daman na san da wannan, amma me yasa? Murmushi na sannan na ci gaba da wasa da hannuna. Riƙo hannun yayi yana faɗin, Muna, kin min adalci? Sunkuyar da kai ne ina gyara zaman mayafina, ba haka ba ne. Na so na yi maka bayani amma baka saurare ni ba. Ka mai da batuna shirme. Muna, na'am Hammana. Me kike ji a kaina? Kallon shi ne kafin na maida hankalina kan yatsuna. Alƙalamin ƙaddara ta zana ƙaddarar mu tare. Sai yau da nake tare da kai sai nake ganin kamar na yi shishshigi da son kaina da yawa. Na zaƙe da yawa, sam na manta da akwai irin wannan lokacin. Gani nake kamar ni ɗin 'yar kaina ce, sai yanzu da gari ya waye na fahimci wace ce ni. Na kai hannu zan buɗe ƙofar motar, riƙe ni yana kallona. Me yasa kike son kawo wani damuwa kuma? Juyawa ne na kalla hannun shi da yake riƙe da hannuna. Wani irin kallo na mishi wanda ya sa shi saurin sakin mayafin. Murmushi na domin ya burge ni yadda ya yi saurin fahimtar yanzu ba da ba ne. Ni da kai muna da bambanci fa. Kai ɗan shugaban ƙasa ne, ni kuma ko dagaci ubana bai riƙe ba. Da haka yana da kyau kai ka fahimci wani abu. Kawai alaƙar mu a iya abota ne, bayan haka ba na jin akwai wani abu da za ba na son jin haka. Ya faɗa da ƙarfi. Kin san yadda maganar ki yake ƙona min rai? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.